Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Bayanai sun soma fitowa game da irin ƙarfin da jami'an tsaron Iran suka yi amfani da shi wajen murƙushe masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, bayan ƙarin wasu 'yan ƙasar sun samu damar fitar da bayanai ga ƙasashen waje. Duk da dai har yanzu ba a dawo da intanet a ƙasar ba, ƙarin bidiyo kan zaluncin da aka yi na sake bayyana, inda shaidu ke cewa adadin mutanen da suka mutu za su iya kaiwa 1,000. Ana ci gaba da samun rahotannin zanga-zanga a nan da can, duk da dai kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta ce ba a samu tashin hankali ba a daren jiya Litinin.
The easing of the communications blackout suggests the Iranian authorities.
Wakilar BBC ta ce sauƙaƙa katsewar sadarwar da aka yi na nufin watakil hukumomin ƙasar na ganin sun shawo kan zanga-zangar baki ɗaya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya shaidawa kafar talabijin ta Al Jazeera cewa sun ɗauki matakin katse sadarwar ne a ranar Juma'a bayan waɗanda ya kira 'yan ta'adda sun shiga zanga-zangar. 'Yan Iran na ci gaba da bayyana irin kisa da barnar da aka yi a ƙasar, inda suke bayar da shaidar yadda jami'an tsaro ke harbin masu zanga-zangar. Wani likita a wani asibiti da ke Tehran ya ce akan idonsa aka harbi wasu matasa a kai da zuciya.
Doctors, nurses, ambulance driver, they say they have seen.
Wakilin BBC ya ce likitoci da masu aikin jinya da masu tuka motocin ɗaukar marasa lafiya sun ce sun ga gawarwaki jibge a asibiti. Wani mazaunin Rasht ya ce an ƙona ko'ina a birnin har zuwa matakin da ba a iya ma gane birnin. Sun kuma ce an yi ta kama mutane da dama. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce tuni aka yanke hukuncin kisa kan wani mutum mai shekara 26 da aka kama a ranar Alhamis, kuma a gobe Laraba za a aiwatar da hukuncin. A gefe guda kuma, fadar White House na nazari kan irin matakan da za ta ɗauka kan Iran bayan rahotanni sun bayyana cewa an gabatarwa Shugaba Trump wasu shawarwari da suka hada da na soji da wasu na ƙarƙashin ƙasa. Idan an jima a yau ne tawagar masu baiwa Trump ɗin shawara kan tsaro na cikin gida za su gana.
He's now said that he's going to impose tariffs, 25% tariffs on every country.
Wakilar BBC ta ce Shugaba Trump ɗin ya barazanar cewa duk wata ƙasa da ke hulɗar kasuwanci da Iran ɗin za ta fuskanci harajin kashi 25 a kasuwancinta da Amurkar. Sai dai China, wadda ita ce babbar abokiyar hulɗar kasuwanci da Iran, ta ce za ta kare haƙƙoƙinta da muradunta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 100 sojojin Isra'ila suka kashe a Gaza tun bayan tsagaita wutar da aka yi watanni 3 da suka gabata. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar UNICEF ya ce a ƙiyasi duk rana ɗaya sojojin Isra'ila ko hare-harensu ta sama na kashe yaro guda. Wani mai magana da yawun hukumar ya ce duk da dai an yi yarjejeniya kuma ta rage yawan hare-haren, hakan bai wadatar ba saboda har yanzu ana binne yara. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta kuma ce akalla yara shida ne suka mutu a Gaza a makonni 2 da suka gabata saboda yanayi na tsananin sanyi. Hukumomi a Uganda sun bayar da umarnin katse intanet a ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi jibi Alhamis. Sun ce sun ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaron ƙasar da kuma hana yaɗa labaran ƙarya. Tun da farko gwamnatin ƙasar ta ce babu wani shiri na katse intanet ɗin. An yi ta samun tashin hankali da tsoratarwa a yaƙin neman zaɓen da aka yi, inda masu sanya ido da ƙasashen waje suka bayyana cewa an kama ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyun hamayya. Shugaba Yoweri Museveni ya kammala gangamin yaƙin neman zabensa a yau, taron da 'yan jarida suka kasa samun damar shiga. Babban ɗan takara a jam'iyyar adawa Bobi Wine, wanda ke takara a zaɓen shugaban ƙasa karo na biyu, ya kammala nasa yaƙin neman zaɓen a jiya Litinin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. Sar Faransa, fitacciyar 'yan siyasar nan ta ƙasar mai ra'ayin mazan jiya Marine Le Pen ta bayyana a gaban kotu a birnin Paris domin fara shari'ar da ta ɗaukaka kan amfani da kuɗin Majalisar Tarayyar Turai ba bisa ƙa'ida ba. Sakamakon shari'ar dai shi zai nuna ko tana da ikon sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen Faransa na shekara mai zuwa, wanda alamu suka nuna tana sahun gaba cikin 'yan takara da farin jini. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shari'ar da ake yi wa Marine Le Pen dai na da ɗaukar hankali, wadda a bara kotu ta same ta da laifin aikata almundahanar kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai da ta yi amfani da su wajen biyan ma'aikatan da ke tafiyar da ayyukan jam'iyyarta, abin da ya jawo aka yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 5, kuma hakan na alamta yiwuwar hana ta tsayawa takara a shekara mai zuwa. Sai dai a yanzu an sake shigar da karar a gaban kotu, inda kotun ke neman gaggauta sanya shari'ar a jerin shari'o'in da ke gabanta domin yanke hukuncin ƙarshe, kuma hakan na jefa ara tambayar ko za ta iya samun damar tsayawa takarar shugaban ƙasar. Mrs. Le Pen dai na ci gaba da musanta yin ba daidai ba a dukkan laifukan da ake zarginta da aikatawa. Wannan dai ya sa kusan kowa a Faransa na ganin mawuyacin abu ne ta samu tsallakewa. Idan hakan ta kasance kuwa, akwai yiwuwar na hannun damanta ko mataimakinta Jordan Bardella, wanda matashi ne mai shekaru 30 da haihuwa, zai iya maye gurbinta.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, hukumomi a jihar Kano, wato na hukumar lafiya kenan, sun ce sun kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan yadda wata mata ta rasa ranta kan zargin an manta almakashi a cikinta a wani asibiti. Matar ta rasa ranta ne bayan da wani likita ya manta bai cire almakashin da ya aiki da shi ba. Iyalan matar sun buƙaci a bi musu hakkinsu tare da ɗaukar matakin da ya dace akan wanda ya aikata abin. Daga Kanan ga Zaharaddin Lawal da ƙarin bayani.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da cewa sun samu bayanin cewa matar ta rasa ranta sanadiyar barin almakashi a cikinta bayan kammala yi mata tiyata. To sai dai kwamishinan ma'aikatar lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce ba za su iya yin cikakken bayani ba saboda sai an yi bincike.
Mun ɗauki mataki. Na farko, na kafa kwamiti lalle lalle bincika ya gani gaskiyar maganar tukunna. Idan gaske ne, ana duba a gani yaushe abin ya faru ko me ya faru, waye da waye suke zama na involve. In akwai magana ta sakaci kuma, sai mu ga kuma wani mataki za mu ɗauka nan gaba akan kowanne daga cikin ma'aikatan, da kuma ya za a fito da matakai wanda za a kare afkuwar irin wannan a nan gaba. Wannan gaskiya su ne matakan da muka ɗauka yanzu.
Abubakar Muhammad shine mijin matar da ta rasu, kuma ya shaida mun cewa tun a bara ne cikin watan Satumba aka yi mata tiyata, kuma a cewarsa daga nan ta fara jin ciwo mai tsanani.
Bayan nan ne dai haka, tunda bayan tiyata muna zuwa follow up haka, tana complain din pain, kamar tana jin wani abu a jikinta, da aka ce ai ba matsala, tunda ai mata tiyata ne, with time zai bari. So haka dai har dai satin nan Juma'a da ya shige sai ta samu attack, ciwon ya mata, tana jin ciwo sosai, ta kira wani emergency, muka je asibiti. To bayan an yi gwaje-gwaje, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano akwai almakashi a cikinta, an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. So wanda daga nan ne su kuma hukumar asibiti na Aminu Kano suka yi ƙoƙarin su rushing domin a cire mata shi wannan almakashin, aka yi mata emergency aiki domin a cire shi. To bayan an shiga tiyata din da ita, ƙoƙarin cire mata, ba a ma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa. Su wanda abin ya rataya a kansu, idan suka kalli abin sun san menene, in sakaci ne ko me su suka sani. Su ma ba za mu iya cewa ga abin da ya faru ba, amma dai abin da muka sani takamaimai shine an yi mata aiki kuma an ban mata almakashi a ciki, wanda daga nan ne ya sanadiyar rasuwanta.
Ku yanzu takamaimai me kuke buƙata?
Muna bukatan a bi mata haƙƙinta, kuma hukumar da ya kamata ta riƙa kula da irin wa'annan a kyare afkuwar irin wa'annan abubuwan.
Bayanai na cewa marasa lafiya da dama na kokawa da yadda ake samun sakaci wajen kula da su a asibitoci da dama a Kano. Na tambayi kwamishinan lafiya na Kanan Dr. Labaran, anya ba sakacin gwamnati ba ne a irin wannan al'amari?
Ba na son na ce sakaci, domin ba na jin akwai wani likita da zai yi irin wannan abu da gangan. Ana duba har kullum halin da aka shiga ciki har abin ya janyo aka samu wannan ibtila'i. Amma ba muna cewa ba laifi ba ne ko ba a yin laifi, amma dai dole sai an tsaya an duba kamar yadda na gaya maka a wannan din ma shi ma. To a dan ba mu lokaci, insha Allah mu gani zuwa 'yan kwanaki, mu bincika mu gani me ya faru shi wannan inda suke da muke magana.
Dr. Mansur Mudi na Goda shine sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, kuma ya tabbatar min da cewa ya karɓi umarni daga kwamishinan lafiya, inda suka fara gudanar da bincike don gano abin da ya faru har wannan mata ta rasa ranta. Ba wannan ne karan farko da marasa lafiya ke gamuwa da irin wannan lamari ba, ko a watan Janairun 2023 ma hannun wani jariri ɗan ƙasa da mako guda ya lalace sanadiyar ɗaurin da aka yi masa bayan wani likita ya manta bai cire robar da ya ɗaure hannun ba lokacin da yake gudanar da wasu gwaje-gwaje. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun lafiya sai na siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta ce ta samu gagarumar karuwar mambobinta a faɗin ƙasar biyo bayan ƙaddamar da tsarin yin rijista ta intanet, inda ta ce sama da mutane miliyan 2 ne suka yi rijista cikin mako guda. A cewar sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, jam'iyyar na sa ran adadin mambobinta zai kai tsakanin miliyan 8 zuwa 9 nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Lamarin da ya haifar da zargi daga jam'iyyun adawa, inda suke cewa wannan wani salo ne na shirya magudi a zaɓen 2027. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin, sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru ya ce tsarin yin rijistar ta intanet na baiwa jam'iyyar damar sa ido kai tsaye kan yadda aikin ke gudana tare da tabbatar da gaskiya. Malam Bala Ibrahim shi ne kakakin jam'iyyar APC a ƙasar, ya mun ƙarin bayani.
Za mu san yawan 'ya'yan jam'iyyarmu, za mu san inda suke, kuma duk lokacin da ake son ɗauka ko ɗauko sunayen mutane, da ka saka wasu haruffa shikenan za ka samu sunan mutum da sauƙi, kuma babu yadda za a yi maguɗi a cusa wani suna ko a sauya wani suna ba tare da an je ainihin inda aka yi wannan rijistar ba.
To mecece manufar wannan shirin?
To babbar manufar dai ita ce tafiya da zamani.
Tuni dai wasu daga cikin manyan jam'iyyun adawa a ƙasar suka fara zargin jam'iyyar mai mulki da fara shirya kitimurmurar magudin zaɓen 2027 ta hanyar tsarin yin rijistar mambobinta ta intanet. Umar Ibrahim Mai Raƙumi shine sakataren jam'iyyar Labour na ƙasar. Ya mun ƙarin bayani kan zargin da suke da shi.
Duk wani abin da aka ce za a nuna shi ta hanyar intanet ne, da zai fito ta wannan gwamnatin ne, to abin shakku ne, abin zargi ne, abin kuma tada hankali ne.
Wannan abu ne na jam'iyya na cikin gida, wasu za su ce me yasa kuke katsalandan a ciki?
Abin da yasa ake katsalandan ai saboda irin abubuwan da suka nuna ne. Ka duba ka gani zaɓen 2023 da aka gama, ana gab da za a zo cikin na zaɓen shugaban kasa sai aka zo aka ce saba ta lalace. To ta ya za a yi a yanzu ko ba zai sanya mu yi zargi ba, ta ya za a yi a ce ba za mu yi zato ba, ta ya za a yi a ce ba za mu zo mu zama tankalin mu ya tashi ba, saboda za a zo a yaudari 'yan Najeriya ne.
Wasu na zargin ko dai alama ce ta kun karaya tun kafin a kai gama shiga zaɓen 2027 din.
Su ƙwace mana 'yan majalisu, su ƙwace mana gwamnoni, duk wannan bai karya mu sai wannan ne za a ce wai ya zo ya karya zai mu za mu tsorata. Ai mu abin da muke jin tsoro shine a ce an yi amfani da hakkin talaka wanda bai ba da ba, an yaudari talaka, shi sanya kawai kaga muke fitowa muke magana.
Ko me jam'iyya mai mulkin ƙasar za ta ce game da wannan zargi? Ga Malam Bala Ibrahim.
Za ka kaɗa ƙuri'a da na'ura, za a bayyana sakamakon da na'ura, za a tantance mai zaɓe da na'ura, za a faɗi sakamakon zaɓe da na'ura. Sai a wajen sanin yawan mambobi shine za su ce akwai wata manufa?
Sun ce wancan zaɓen ma da aka yi ai baya amfani da na'urar ba har ta kai ga cewa ku kuke mulki a yanzu.
To su dawo da inda suka ci muka faɗi, su dawo cewa ba su yarda da zaɓen ba. Wato wannan nuni ne da cewa suna da shirin maguɗi, shi yasa suke tunanin kowa ma yana da shirin yin maguɗi.
Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin jam'iyya mai mulki da na adawa a ƙasar, inda APC ke ci gaba da farauto wasu daga cikin ƙusoshin jam'iyyun hamayya, yayin da su kuma ke zarginta da kama hanyar mayar da ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya.